Tashar Hausa Media 24 TV na alfahari da ku. Kada ku manta ku danna subscribe. Sannan ku danna alamar kararrawa domin sanar da ku da zaran mun saka bidiyo. Ku ci gaba da kasancewa da mu domin ƙayatar da ku. Mun gode.
Wani saurayi ɗan ƙasar Brazil ya shiga hannun 'yan sanda a daidai lokacin da yake tsakiyar bikin murnar zagayowar ranar haihuwarsa. Saurayin da ya cika shekara 18 ya shiga hannun 'yan sanda ne bisa zargin yin sata. Zagayowar ranar ya kamata ta zama abar murna, amma ga saurayi Paulo Rodrigues daga yankin Rio Grande do Norte na Brazil, ranar ta zamo masa da akasin haka. Sai dai shi wannan saurayi an kama shi ne a ranar bayan samun hoton kyamarar tsaro yana satar kayan sauti da sauran ɓangarori cikin motocin mutane. Polo ya yi bikin zagayowar ranar haihuwarsa a ofishin 'yan sanda tare da ma'aikatan wurin suna rera masa waƙar barka da ranar zagayowar ranar haihuwarka. Haka zalika sun taya shi budiri na bayar da kek da lemun kwalba don girmamawa. Bayanai sun ce abin da ya ƙara dagula lamuran shine an ɗauki komai kuma an wallafa shi a yanar gizo. 'Yan sanda da suka halarci bikin sun yi ta rera waƙar farin ciki domin taya Polo murna, sannan sun zuba Coca-Cola har ma sun sha da yanka kek. Bugu da ƙari, sun kuma baiwa mahaifiyarsa yanka biyu na kek ɗin, lamarin da matashin ya ɗauka a matsayin wulaƙanci ko cin fiska. Bayan bidiyon bikin murnar ya yaɗu a shafukan sada zumunta, 'yan sanda musamman na Brazil sun ba da sanarwa ga jama'a cewa za su gudanar da bincike. Haka kuma sun ce za a ɗauki matakin ladabtarwa kan 'yan sandan da suka halarci wannan.